Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya wafati, sai aka yi ta saɓani a ina ya kamata a binne shi. Wasu suka ce a dawo da shi Maka, a binne shi a Maka tunda nan ne mahaifarsa. Wasu suka ce a kai shi can Baitul Maqdisi, a nan annabawa da yawa suna na aje a binne shi. Wasu suka ce a kai shi Baqiya inda aka binne sauran sahabbai. Wasu suka ce a'a, aka yi ta kawo shawarwari. To sai Sayyidina Abubakar ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce Allah yana ɗaukar ran annabi ne a inda yake so a binne shi. Da haka sai aka binne shi a nan. To lokacin da Sayyidina Abubakar ya wafati, tunda ɗakin yarsa ne, shi ma sai ya nemi alfarma a binne shi a ciki. Sai aka sa shi daidai kafa Annabi sallallahu alaihi wasallama, kansa daidai kafa Annabi sallallahu alaihi wasallama aka saba shi. To lokacin da Sayyidina Umar shi ma zai yi shahada bayan an ji masa rauni, ya ce a je a nema masa alfarma a wajen Nana Aisha, in ta yadda a binne shi kusa da abokansa. To shine shi ma sai aka sa kansa daidai kafar Sayyidina wato Abubakar, sai ya zama an saba su haka. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana sama, Sayyidina Abubakar yana dan baya baya, shi kuma Sayyidina Umar yana baya baya. To shine aka binne su su uku a cikin ɗakin Nana Aisha.